Shataletalen gidan gwamnatin jihar Kano kenan kamar yadda kuke gani, wato State Road kenan, wanda gwamnatin ta yi aikin rushe shi cikin daren wannan rana ta Laraba kamar yadda idon ku yake gane muku. Kazalika shine gini na tara da gwamnatin jihar Kano ta aikin rushe su tun bayan rantsar da gwamnatin a faɗin jihar Kano, wanda ta bayyana an yi su ba bisa ka'ida ba. Kamar yadda idon ku yake gane muku dai, wannan shine yadda aka yi aikin rushe wannan waje, inda aka ɗauko kayan aiki da aka saba yin wannan aiki na rusau da shi, aka rushe wannan shatale-tale da ke ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano. Sai dai har kawo wannan lokaci babu wata sanarwa da ta fito officially daga gidan gwamnati wacce take bayyana dalilin rushe wannan shatale-tale, face dai aniyar gwamnatin da aka sani da tsarinta wanda take rushe dukkanin wasu wurare da ta ga an yi su ba bisa ka'ida ba kamar yadda gwamnatin ta bayyana tun a baya. Wannan dai shatale-tale da aka gina kamar yadda kuke ganin sa, gini ne da tsohuwar gwamnati ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samar da shi daidai lokacin da aka yi bikin cikar shekarar jihar Kano 50 da kafuwa. Kazalika al'ummar jihar Kano sun ɗauki wannan sabon shatale-tale da aka samar tun a wancan lokaci a matsayin ɗaya daga cikin kyawawan abubuwan da suke ƙawata jihar Kano, wanda ya zama abin kallo ga al'umma har ma da maƙotan jihohi. Wanda tun bayan samar da shi ne ya zama abin sha'awa, abin ɗauka, abin kallo, wanda al'umma ke zuwa suna kallonsa kuma suna ɗaukar hotuna a wannan gurare. Haka zalika al'umma na ganin cewar wannan gini na shatale-tale da aka rushe ka iya zama ɗaya daga cikin abubuwan tarihi a jihar Kano, duba da yadda aka samar da shi da kuma irin adon da yake jikinsa, wanda aka yi mishi alamu da suke tabbatar da al'adar al'ummar jihar Kano da kuma masarautar jihar Kano da sauran al'adu da ka iya kasancewa a cikin tarihi. Sai dai idan za ku iya tunawa, daga cikin ƙudure-ƙuduren gwamnatin jihar Kano kan wannan rusau da take ci gaba da yi a faɗin jihar, ta bayyana cewar dukkanin abin da suka shafi al'adu suna da matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Kano da kuma tarihi, musamman ma ginin Badalawa da aka yi wanda aka rushe katangu masu tsawon tarihi a jihar. Tuni dai al'umma a faɗin jihar Kano suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu mabambanta kan rushe wannan shatale-tale na ƙofar gidan gwamnati, inda wasu ke nuna rashin jin daɗinsu da faruwar wannan al'amari, yayin da wasu ke nuna farin cikinsu tare da nuna jin daɗinsu da wannan aiki da gwamnatin jihar Kano ke ci gaba da yi. Sai dai wasu daga cikin al'ummar na ci gaba da tambaya kan cewar ko shi wannan shatale-tale mallakin wane ne, duba da yadda yawancin ayyukan da gwamnatin jihar Kano ke yi ta rushe su ne domin kuwa an yi su ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma suke mallaki ne na gwamnatin jihar Kano. Inda wannan wuri ma da aka rushe na ɗaya daga cikin wurare da suke mallakin gwamnatin jihar ta Kano. Bayan wannan wuri, gwamnatin ta ci gaba da rushe shaguna a filin Idi a cikin wannan dare duka na Laraba. Inda wata majiya ta bayyana cewar an ci gaba da rushe wuraren masallacin Idin ne domin a samu wadataccen wurin gabatar da ibadar sallah a wannan babbar sallah da ke ƙaratowa.